Wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna a ƙarƙashin shugaba Sheikh Abdullahi Balalau hafizahullahu ta'ala su da suka shirya wannan gagarumin taro da haɗin gwiwar Islamic World Link ne ake cewa ko wane ne, wani turanci da kuke yi. To, suka yi haɗin gwiwa don a yi wannan taro. Babu ko shakka muna amfani da wannan dama wurin jinjinawa shugabannin wannan ƙungiya, wanda wannan taro da aka yi, duk wanda ya gani zai ga har waɗanda ba musulmi ba sun halarta. Kuma tsakani ga Allah, jawaban da aka samu daga shugabannin waɗanda ba musulmi ba jawabai ne masu kyau ƙwaran gaske, waɗanda suna taimakawa sosai wajen samun haɗin kai domin ganin al'umma ta zauna lafiya. Wallahi wannan ƙasa tamu Najeriya muna buƙatar zaman lafiya. Kowace rana ina baƙin cikin in buɗe waya in ga an kashe Fulani ko an kashe wata ƙabilar Birom ko an kashe wata ƙabila kaza ko addini kaza. Wannan babu alkhairi, babu yadda za al'umma ta ci gaba da haka. Wallahi lazim ba zai yiwu ba. Don haka duk abin da aka ce a zo a zauna lafiya, to wannan taro mun yi maraba da shi, kuma mun jinjina wa shugabanni akan yin wannan taro. Shugabanni na addini kamar yadda na ambata, kama daga shi Sheikh Abdullahi Balalau, Sheikh Kabiru Haruna Gombe, ba ya zaune ba ya tsaye har sai da wannan al'amari ya tabbata. A tare da shi akwai shugaban majalisar malamai Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, irin su shugaban agaji na ƙasa Injiniya Mustapha Sitti. Duka waɗannan bayan Allah muna roƙon Allah ya saka musu alkhairi. A wannan babin ba za mu manta da shugabanni ba na ɓangaren siyasa. Kullum kira da muke ga 'yan siyasa su taimaki addini, su ba shi gudunmuwa, kuma ko dai ba yadda ake so ba, alhamdulillah ana samu. Zan iya tuna ɗaya daga cikin wayanda dama ya saba, ɗaya daga cikin sanatoci na jihar Zamfara, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, Allah ya saka masa da alkhairi. Mafi yawan baƙin nan na waje kusan shi ya ɗauke nauyin inda za su zauna. Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Irin gudunmuwar da ya bayar, Sanata Abdulaziz Yari, gudunmuwar da ya bayar a wannan taro ba ya kankanuwa ba ce. Kuma na yi mana bayani satin da ya wuce, ka duba yadda ya rabar da taki mai yawa shi kaɗai kamar gwamnati, bayan abinci da ya rabar. Babu ko shakka idan mutum ya yi abin alkhairi a yaba masa, a yi masa addu'a, Allah ya ba shi ikon yi. Kamar yadda muke cewa kullum, irin tsayuwar daka da Sanata Abdulaziz Yari yake yi akan addini, da ana samun sauran sanatoci da masu madafun iko suna haka, addinin ba zai samu rauni ba. So don haka muna addu'a ta musamman ga shi Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, Allah ya saka masa da alkhairi akan wannan gudunmuwa da ya bayar. Bayan shi ba za mu manta da gwamnan mu ba na jihar Kaduna, Sanata Uba Sani. Duk abin da aka yi na wannan taron da shi aka yi, tsakani ga Allah. Duk abin da aka yi na wannan taron, tun daga yadda za a tsara taron har aka yi taron aka kai ƙarshe, gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani da shi aka yi. Akwai wasu ababe da ya yi ma ba komi zai iya faɗuwa ba, ya tsaya mana da girman kujerarsa, aka samu aka cimma, wato haƙa ta cimma ruwa, domin abin nan ya fi ƙarfin wata ƙungiya ita kaɗai, ya fi ƙarfin wasu mutane su kaɗai, dole sai da aka samu tallafi. Wanda ba za mu manta da shi ba akwai shi Sanata Uba Sani, gwamnan jihar Kaduna, akan wannan aiki da aka yi na samina, Allah ya saka masa da alkhairi. Bayan nan wannan ‘yan uwa, na taɓa yin wannan magana a nan, kuma muna yin irin wannan tsokacin ne da jinjina ga irin wannan ƙoƙari domin shajja a wasu su shigo. Idan za ku iya tunawa, na taɓa yin magana akan ƙoƙarin gwamnan jihar Gombe, wanda dai a cikin gwamnoni ina kyauta zaton gwamnan jihar Gombe Alhaji Inuwa Yahaya shi kaɗai ne wanda ya gina wa almajiran Alƙur'ani tsangayu. Na san federal government a lokacin Jonathan ta taɓa yi.
Amma dai a samu gwamna ya kula da lamarin Alƙur'ani, ba a taɓa samun kaman gwamnan jihar Gombe ba. Ba kora almajiran yayi ba, amma ya killace su a tsangayu, ya gina musu tsangaya, gini na zamani. Kuma ni na je da wasu daga cikin tsangayun nan, na je da ido na, na gani, na kai ziyara waɗannan tsangayun. Saboda duk abin da ya shafi Alƙur'ani, sawa'un masu tajwidi suke yi ko masu tsangaya suke yi, a matsayina na almajirin tsangaya ina ganin da ruwana a ciki. So babu ko shakka a irin wannan karo gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya, Allah ya saka masa da alkhairi, shi ma ya taka rawa. Wasu ba zan iya ambatan su ba, suna da yawan gaske. Duka muna musu addu'a ta gaba ɗaya, gudunmuwar da kowa ya bayar, tun daga malamai har 'yan siyasa har wanda suke 'yan agaji da waɗanda suka zo daga nesa da kusa, kowa muna masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma wannan aikin da muka yi, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa. Amma yadda muka kwaɗaitar, duk lokacin da kaga ana irin wannan aikin na alkhairi, ka je a yi da kai, ka je a yi da kai. Ba wani mutum kake wa hidima ba, taron ba na shugaba Bala Lau ba ne, taro ne na kowa da kowa. Kuma in ana samun irin wannan taro, insha Allahu al'amura za su gyaru. Wannan shine fatan da muke yi. Da shi baƙon da ya zo, Ali Isa daga nesa, Allah ya saka masa da alkhairi da sauran 'yan uwa gaba ɗaya. To za mu tashi shafi na 62 kamar yadda bayani ya gabata. An gani ko? Aljadalu taba'un murakkabun fil insani. Aljadal, jayayya, faɗa in faɗa, ja in ja, wani hali ne, wata ɗabi'a ce da Allah ta'ala ya sanya wa mutum, ya rakkaba ta, ya dasa ta a cikin zuciyar mutum. Ba mutumin da baya da jayayya, sai dai jayayya wani tafi yawa. Ko mace ce Allah ya baka mata mai gardama, in ta yi kuskure ba ta yadda ta yi kuskure, malam kana cikin bala'i. In an sani ya kamata a yi maka jaje. Ana ganewa? Akwai matar da in ta yi ba daidai ba, aka ce ta yi ba daidai ba, za ta ce a yi haƙuri. Shi ne Bahaushe ya ce matar na tuba ba ta rasa miji. Amma akwai matar da kafin ta karɓi laifinta ma sai rai ya ɓaci. Ana ganewa? To ko da cikin ‘ya'ya ana samun masu jayayya, ɗanka ya zama mai jayayya, ko da bai iya jayayya da kai, abin da ka faɗa dai bai yadda ba. Wani yaron kana gani tun yana ɗan ƙarami, in ya ɗauki abu haka yana wasa aka karɓa, ran shi ya ɓaci, ai ta yin ɗauki ba daɗi. To ɗabi'a ce ta mutum jayayya, a bashi ya yi abin da yake so. Haka ɗan adam yake. Innal jadala taba'un murakkabun fil insani. Ita dai jayayya wata ɗabi'a ce ɗamfare a jikin mutum. Fa huwa kathirul jadali, mutum yana da yawan jayayya, kathirul mira'i, mai yawan faɗa in faɗa. Qala Allahu azza wa jalla, Allah ta'ala ya faɗi game da mutum, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Mutum ya fi komi jayayya. Mutum ba duk a cikin halittun Allah ba wanda ya kai jayayya mutum. Duk a halittun Allah kakab ba wanda ya kai jayayyan mutum. Ya san ba daidai yake yi ba, amma zai cije a ta fama. Zuwa za a kira ɗan siyasa fa, a sa shi a studio, a tuna masa alƙawurran da ya bai cika ba, ko ba haka ba? Sai ya kama jayayya, maimakon ya ce eh gaskiya ne, na yi alƙawarin nan amma na gaza cikawa. Kaga an zauna lafiya, amma sai ya nuna sam ba haka ba ne. Eh, shi abin da yake so ra'ayinsa shine daidai, abi abin da yake so. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka yake cewa ai akfaru shay'in mira'an wa khusuma, mutum ya fi komi husuma da yawan jayayya. La yunibu li haqqin, baya rusuna wa gaskiya. Mutum baya rusuna wa gaskiya. Eh, to kaji kuka ɗau wanda ya fi tsawo. Yana da wahala kaga ɗan adam Ya risina wa gaskiya. An lura? Eh, in ka ga mutum ya bi, yaro ƙarami ne fa zai yi abu, ya ce ba shi ba ne. Yanzu da za ka zo ka tadda yaranka a gida sun karya maka wani abu, ko sun ɓalla maka wani abu, ko sun ma ɓanna, in ka ce waye wannan, kowa zai rantse ba shi ba ne. Ko ba haka ba? Wallahi ba ni ba ne, wallahi ba ni ba ne. Idan wannan 'yan cikui-cikui ɗin yaran sun san su rantse akan ƙarya, malamin shiga uku. Akwai aiki. Kenan sai an aikatu. To kaji. Wala yanzajiru li mau'izatin, saboda jayayyar ɗan adam baya miƙa wuya, baya tsawatuwa da wa'azi. Wai dan ayi wa'azi mutum ya tsawatu, mutum baya haka, sai an yi da gaske. Kaji, ku duba jama'a irin wa'azin da ake yi a Najeriya. Duk duniya ba inda ya kai Najeriya wa'azi. Duk duniya babu ƙasar da ta kai Najeriya yawan wa'azi, duk duniya. Amma duk da yawan wa'azinmu, malam, akwai inda dai duk mun fi lalacewa. Ato, an yi mutuwa ana sallar gawa, ga mutum ya mutu ana mai sallah, amma ana cewa kowa ya kula da me? Aljihunsa. Malam, wannan al'umma ba ita bace annabi zai alfahari da ita. Al'ummar da take sata a lokacin da ake ma wani sallah ana neman mai ceto, mutum ya mutu gashi kwance baya motsi, ɗan uwanmu ne, ɗazu muna tare da shi, yanzu Allah ya karɓi abunsa. Mun tsaya gaban Allah muna cewa Allahumma inna ji'inaka shufa'a lahu, ya Allah mun zo maka muna nema ka ba mu cetonsa, fashafi'ina fihi, ya Allah ka ba mu ceton ɗan uwan nan namu. Ya Allah in mai munanawa ne, ya Allah ka ƙyale shi ka yafe masa. Ya Allah in mai kaza, muna roƙon Allah mu samu Allah ta'ala ya ƙyale shi. Wai a cikin haka ne za a samu wani ko wasu a cikinmu su sa hannu su ɗauke waya. Bi ma'ana wanda yake sata waya ana sallar gawa yana gaya maka cewa mutuwa fa banda ni, ku ne masu mutuwa. An gane magana? Irin wannan da zai faru banda ni ciki. Ka je kana ɗaukar wayar, kai ma mala'ikan mutuwa sai ya ɗauki ranka a daidai wannan lokacin. Ranar lahira ko ba a sa ka a wuta ba, kawai a nuno bidiyon ka a filin alkiyama kana sata waya, wannan kadai ya ishe ka bala'i. Ko ba haka ba? Wannan kadai. To kaji, wai ana sa gawa a rami, wanda yake sa gawa a rami ya cire wayar shi kar ta faɗa, ya miƙo a riƙe masa, da ya gama rufe gawar wanda aka miƙa mawa aka neme shi aka rasa. Wanda ya miƙa ma wayar aka neme shi aka rasa. Ran nan na ga wani bidiyo yana yawo a cikin taron da ya kama da taron addini, ana cigiyar wayar Imam Malam Makari, Makari na National Mosque. An ɗauke wayarsa. A to ƙasar da ake sace liman, don an sace wayar liman akwai abin mamaki? Limami nawa aka sace? Da ko bai ba? Ƙasar da al'ummar cikinta suna iya sace mai shiga gaba ya ba su sallah, ya ɗaura masa aure, in sun mutu ya musu sallah, sun ɗauke shi sun ce a kawo kuɗi, sallah ta tsaya daga yau, ba sallar juma'a. Gona fa malaminmu ya je, Sheikh Ahmad Adam Algarkawi, aka ɗauke malam. Gona! Ka duba dai malam, rigar jikin shi in ka kalla ka san wannan bawan Allah ne. Ka san wannan duniya ba ta da kima a wurin wannan. Malam yana daga cikin abin da in ya tuna yake masa baƙin ciki, ba zai iya tuna lokacin da bai sallar juma'a ba a jami'i. Wannan ita ce juma'a guda ɗaya ƙwallin ƙwal da tarihi zai rubuta malam bai zo sallar juma'a a jami'i ba. An lura? Wannan magana yake na juma'a ɗaya ta tsallake mai bai samu ya juma'a. Wannan sai al'umma ne. Ka duba irin wa'azin da ake a Najeriya. Kaji, ka duba yadda ake faɗa shugabanni gaskiya. Ko ba haka ba? Babu wata ƙasa a duniya da malamanta suke fitowa su yi fito na fito da shugabanni su faɗa musu gaskiya ko da daɗi ko ba daɗi irin Najeriya.
Ni ban san ƙasar ba. Duk ƙasashen duniya malamanta su fito su nuna wa shugabanni inda aka tafi nan ba daidai za a ba. Ni ban san wannan ƙasar ba irin da ya Najeriya. Amma shugabannin Najeriya sun yi kama da masu jin wa'azi? Eh? Ai kaga ba ruwansu ko? Amma ana faɗa. A haka mutum zai fito yana zagin malamai, yana cewa malamai ba sa faɗa wa shugabanni gaskiya. Ba haka suke faɗa ba? Wai malamai ba sa faɗa wa shugabanni gaskiya. Anya a Najeriya? A'a, ƙila ba Najeriya kake ba, kuma ƙila ba Najeriya kake magana ba, amma in dai Najeriya ne ana faɗin gaskiya. Idan kai magana wai sai mutum ya ce Sheikh Sani Yahaya Jingir. Wato akwai abin da mutane ba su sani ba. Sheikh Sani Yahaya Jingir, ku ba shi uzuri. Sheikh Sani Yahaya Jingir, ku ba shi uzuri. Kai ba shi kaɗai ba, musulmin da yake Filato, duk Najeriya ba inda ake takurawa ɗan adam irin Filato. Duk Najeriya ba inda ake takurawa musulmi irin Filato. Babu abin da ake yi da musulmin Filato. Ba a ba su mataimakin gwamna, ba a ba su sakatare, ba a ba su mukami, saboda lalacewar Filato fa. Federal government tana da jami'a a Filato, sai ta turo wani musulmi ya shugabanci jami'ar. Wai mata ne suka fito tsirara suna ɗaga ganye, ba su yadda musulmi ya zama shugaban jami'ar federal ba. Ba jami'ar jihar Filato ba, jami'a ce ta federal government, amma ba su yadda musulmi ya zama shugabanta ba saboda bala'in ƙiyayya da musulunci. Kuma wai a ce ana so a zauna lafiya. Ai wallahi matsalar jihar Filato an san inda take, ba za a yi maganin abin ba ne kawai, amma an sani, kowa ya san gaskiya. Sheikh Sani Yahaya Jingir da kuke magana, Sheikh Sani Yahaya Jingir da yake cewa Muslim Muslim, shi fa yana yi ne ba waɗancan haushi, kuma iya fahimtarsa ce kenan. Shi kawai ya nuna wa waɗanda ba musulmi ba na jihar Filato izzan musulunci, amma ba abin da yake nema, kuma a gwamnatin ba abin da yake samu. Zaton da ake yi, zato ne ake yana samun wani abu, bai samun komi, kuma ma abubuwa da yawa ba a yi da shi. Amma shi yana yin haka ne don abin da ke zuciyarsa da waɗancan mutanen. Ya kamata ka fahimci haka, tun da kai ba Filato kake ba, maganar da Sheikh Sani Yahaya Jingir yake ba za ka gane ba. An lura? Ku ba shi uzuri, wannan dattijan ku ba shi uzuri. Shine fa dattijan da ya je filin idi, kuma filin idin da ya je mallakin musulmi ne, kuma gwamnati ta san zai je, kuma gwamnati ta san zai yi sallah, amma aka bari aka kashe mai mutane sama da mutum 70. Aka nuno bidiyo ana cin namansa, an gasa ana ci. Ba a yi wannan a ƙasar nan ba? Duk abin da dattijan nan ya fito ya faɗa, ai kwa ɗaga mashi ƙafa. Muna ganewa? Kwa ɗaga mashi ƙafa. Amma mutane sai su yi ta zaginsa, ba su kallon alkhairinsa. Kamar yadda kowa ya sani, alhamdulillah, ni ai an san ba abin ɗinsa nake ba, ko ba haka ba? Fahimtarsa daban, tawa daban, amma ni ina girmama shi kuma ina girmama fahimtarsa, kuma na san ba da gangan yake yi ba. Sannan yadda kake gani, bari in gaya mana wani abu. Yadda waɗannan kake ganin ba su da kirki, waɗanda ke neman kada sun su ka nuna min kirkinsu. Ina kirkin nasu? Ni dai ina cikin waɗanda suka dafa masu. Ni tun daga lokacin da aka yi wancan abun ya watse har inda yau, ba mutum ɗaya da ya taɓa cewa yanzu me ake ciki, kuma ya za a yi, ta ina kuma za a sake bullowa. To yanzu za a ga sun dawo, tun da yau gwamnati ta ba da dama a fara kamfen. Aina wane ne ba sun buɗe kamfen ba, za su dawo. Sun buɗe yau ko? To waɗancan ɗin ma za su dawo. Kasuwar buƙata ta buɗe. Kun fahimci abu? Wato duka ba ka iya nuna wani bambanci, tunda mu dai ba mu gan shi ba. Idan akwai mutum sama da miliyan 6 da suka zaɓe ni, ya nuna ina da masoya ba kaɗan ba, ko ba haka ba? Waɗanda suka zaɓi lokacin zaɓen can, waɗanda suka zaɓi Atiku sun wuce miliyan 6.5. Ku je ku duba sakamakon zaɓe. Jihohin nan da suka zaɓi, aƙalla na zagaya jihohin nan ce jama'a na gode muku, ko ba haka ba? Ba a yi wannan ba. Halin da mutanen suke ciki Inda wata hanya da zan taimake su, ko da da zuwa ne in ce sannunku, na je in ce sannunku. Duk ba yi ba. So ka gaya min bambancin na yau da wanda kake abin nasu gaba ɗaya sai karya maka gwiwa. Mutane dukkan ku da yawa duk ba kuna tambaya na ba, to yanzu ina za a yi? Ni man ce ban sani ba, ko ba ka ba? Mutum ya kira ya tambaye ni daga wuri ce, to yanzu ina za a yi? In ce ni ba ban sani ba, so da ban ga wani abin da za a yi din ba. Wannan yanayi wallahi ba mai iya kwatan mu sai Allah. Waɗannan mutane ba mu a zuciyarsu, kuma kai ka ce daga mashaya ɗaya suka sha. Kusan dai ni dai bambancin a zahiri ban gan shi ba. Kuma na yi mamakin irin wannan mu'amalar, irin wannan dai mu'amalar kenan ba al'umma ba su da daraja a gunku sai ranar da kuka tashi nema a wajensu, ba shine ba? Na faɗi wani abu a shafi na, wasu mutane suka yi mun ca, na ce a'a, shafi na ne, waya ta ce, ra'ayina ne, fahimta ta ce. In na saba maka, kai ma je ka shafinka ka saba mani, ba matsala. Duk ɗan siyasa, ina maimaita wannan, duk ɗan siyasan da ba na iya ɗaukar waya in kira shi, ya ɗau waya mu yi magana, in gaya mai kukan jama'a na, to ba zan iya zaɓar shi ba, kuma ba zan iya cewa a zaɓe shi ba. Yana fahimta ta kenan. Eh, in dai ni ba zan iya kiran ka ba. Yanzu akwai wanda ba su zama gwamnonin ba fa, takara suke yi, amma ba a isa a kira su a waya ba. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Ana ganewa? Akwai waɗanda gwamnoni ne, gwamnoni ne, amma ana iya kiransu a waya a yi magana da su. Akwai waɗanda ba su zama gwamnonin ba, nema suke, amma ba a iya kiransu a waya a yi magana da su. Idan ba a iya kiran ka a waya a yi magana da kai, a faɗa ma koken al'umma, tun baka zama gwamna ba, radda ka zama an shiga uku. Wannan ita ce gaskiyar magana. Jama'a, kun lura? Yanzu yau misali a ce mun ce ku zaɓuwa ne, sai kuka zaɓe shi, al'amura ba sa tafiya daidai, ƙila za ku sa rai mu kira mu ce musu ga kokenku, ko ba haka ba? To sai ya zama na wannan ƙofa an toshe ta. Nakan ba ku misalin mu'amala, kyakkyawar mu'amala ta wasu gwamnoni. Akwai mutumin da ɗabi'arsa ba mai ba mutane kuɗi ba ne, ɗabi'arsa kusan ma wani abu ne a bayyane, amma yana da kyakkyawar mu'amala. Wallahi gara mutum mai mu'amala da mai ba da kuɗi. Mai mu'amala ya fi mai ba da kuɗi. An lura? A ce wane yana da mu'amala. Nakan ba misali da gwamnan jihar Nasarawa nan, Injiniya Abdullahi Sule. Ba ni kaɗai ba, mutane da yawa, amma ina faɗin na kaina. Idan kai text zai reply, in ka kira a waya zai ɗauka, za a yi magana da shi, kuma za a mai koke, kuma zai saurara. Daga ciki akwai gwamnan jihar Gombe. Wa yake yanzu na faɗe shi? Gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya. Yana daga cikin sauƙin da Allah ya masa, za a kira shi a yi waya, a tattauna da shi, a yi raha da shi, a yi hira da shi, a yi magana da shi, a koka mai in akwai kuka. Jama'a, mun lura? Daga ciki akwai gwamnonin da ba a iya kiransu. Ba na so, tun da zargi ne nan, ban so in kira su, ba su da daɗi. Akwai wanda suna da kyauta amma ba su da mu'amala. An lura? Ba su da mu'amala. A ce ka ai wani bai ganuwa, ana so a koka mai kukan jama'a, matsala gata, amma ya toshe duk wata ƙofa da za a kai gare shi. Buɗe ƙofa, al'umma ta kawo gare ka a matsayinka na mai mulki, reps, a matsayinka na senate, a matsayinka na gwamna ko wani mukami, taimakon kanka kake yi. In ka buɗe ƙofa ana ganin ka, cinye ka za a yi. Don haka jama'a, ku daina zargin malamai, wai malamai ba sa ma shugabanni wa'azi. Wallahi a Najeriya dai ba gaskiya ba ne. Ba zan ce 100% ba, amma ni a sani na ban san wata ƙasa ba da ta kai Najeriya yi wa shugabanni wa'azi, ban san ta ba ne. Abubuwan da muke fitowa muna faɗa, inda Saudiya ne da ba mu daɗe a ɗaure ba, ko ba haka ba? Da ko labarin mu ana ji, kila ma da an rataye ni. Eh.
Saudiya fa ƙarshen musuluncin kenan. Da Saudiya ne muke yin maganganun da muke yi, da sauran ƙasashe ma faɗa ake yi, ana faɗin. To kaji, kuma ba ko da yaushe ba ne faɗa da gwamnati yake da riba, ba ko da yaushe ba ne. Ba zai yiwu a tafi da gwamnati ba 100% ba. A'a, suna zalunta al'umma, dole a faɗa masu, a ce al'umma na shan ɗan karen yunwa, al'umma na shan azaba, akwai talauci, akwai rashin karatu. Yanzu abin da ya faru a jami'ar jihar Kaduna, a ce sama da malami 200 ya bar koyarwa, ba mu san me ya faru ba, amma wannan ai ganganci ne da ilimin yara. Duk ƴaƴanmu na nan na karatu ba. Kuma laifin na federal government ne, ba na gwamnan Kaduna ba ne. Kar ka zargi gwamnan Kaduna. An lura? Ka je dai ka ƙara bincike da kyau. Ga ƙa'idar da aka yi da gwamnatin tarayya, ga tsare-tsaren da aka yi, sun ƙi cikawa. Malamai sun ce sun bar aiki, ba wai yajin aiki ba fa, sun bar aiki. Malaman jami'a wanda suke da wahalar samu, ya kamata a samu haka? To yanzu wannan abin in ya taso, ba dole ba ne a fito a yi magana? Dole a fito a yi magana. Jama'a, an lura? Inda kuma gwamnati ta kyauta, ta yi abin da ya dace, za a yaba mata, kamar yadda aka ji na yaba ma wasu mutane ɗazu. Ko ba haka ba? Saboda ƙarfafa su, wannan shine adalci. Daga ciki akwai wasu kurakurai da muke yi. Kullum shi talaka yana tare da opposition. Ba fa ko da yaushe ba ne opposition mutanen kirki. Ba nan ƙasar ba ne aka ce mana menene sak? Menene, wace jam'iyya ce ma lokacin? Menene? Okay, wannan APC ce, ba waccan. Akwai wanda Buhari ya taɓa yi. Ita ma ba ce sak ba? Aka zo aka ce APC sak. Don Allah, da aka yi APC sak, ba a ɗauko kara da kiyashi ba? Eh? Kuskure ɗan siyasa da yake ce maka APC sak, yana so ne 'yan jam'iyyarsa su riƙa mulki, shi yana samun wani abu jikinsu. Haka ɗan PDP yake, haka ɗan APGA yake, haka ɗan kaza yake, ɗan ADC, duk haka suke. Kada ka yarda da sak, ka yi aiki da hankalinka. An lura? In aka zo zaɓe, yanzu ba jam'iyya adawa ba ce ta ci zaɓe a ina ne aka yi zaɓe kwanan nan? Ina ne? Osun, can Yarbawa, to Osun. Ko ba haka ba? Su karkace wai sai jam'iyya abin nan, kai kullum kana tare da opposition ko kuwa kana tare da ruling party. A'a. Wane ne suka tsaye da mutumin kirki? Ka zaɓi mutum, ka bar batun jam'iyya. Mutum nawa aka zaɓa a jam'iyya ya barta ya koma kuma mai mulkin? Eh? Mutum nawa aka zaɓa a jam'iyya adawa suka ci zaɓe, suka bar jam'iyya adawa suka koma mai mulki? Ya nuna ba ta ko suke yi ba. Ya kamata dai ku dawo cikin hankalinku. Ku daina zargin malamai. Ni ban taɓa ganin inda mutane ba su godewa abin da malamai suke musu. Malamai suna ƙoƙarin nemo wa al'umma haƙƙinta. Amma malami ya yi kaza, wane kaza ya yi kaza, malamai sun zama munafukai, malamai sun zama 'yan duniya. In dai kana so sai mun tafi tsirara za ka yi ba mana, malam ba nan da za ka yi ba mana. In kana so sai mun zo misali a ce ana yayin mota, malam ya hau keke yana yawo, a kai ma kasan ba haka zai ba. Ko ba haka ba? Ai matalauta su kansu matalautan ne ai. Tunaninsu matalaucin, ka je ka ga limami a Saudiya. Ka ga liman gwanin sha'awa malam, mul mul mul. Gwamnati ta yadda aiki yake yi, inda yake tsare mata tana ɗaukar nauyinsa. Amma mu wallahi baƙin ciki ake yi a ga malami da riga. Kwanan baya ina duba riguna na, irin wannan rigunan. Na duba kaso 90% waɗanda cikinku da yawa ɗalibai duk ku kuke ba da riguna. Wani ya ɗinko riga ya baka, gobe ka sa kuma wani ya ji haushinka, wani ya baka wani ya ji haushinka, kuma duka cikin mabiya. Abin mamaki, ƙila kuɗin ɗinki ka biya, wani ma ya haɗa ma da kuɗin me? Kuɗin ɗinkin. Na san gwamna da ya ɗinka wani malami riguna 50, abokinsa ne tun suna karatu, ya zo ya zama gwamna, abokin malamin har yanzu suna tare. Ya ɗinka mai irin wannan riga da wando da malin malin, ya mai set 50 ya bashi da huluna. Yanzu malam za a gana fitowa fesa a ce, eh, malaman yanzu ba tsoron Allah. Ko ba haka ba? Ba tsoron Allah.
Yanzu inda gwamnan nan ya shawara, kila kayan nan on contract ya bayar, da kuɗin ya ba malamin sai ya fi amfana. Kila hulunan nan an ninka kuɗin su 10, da tattara kuɗin ya ba malamin sai ya fi amfana, amma da wuya ya bashi. Ka san da wuya su baka abin da zaka ci gaba, sai da baka abin da zaka cinye gobe ka dawo. Ba haka tafiyar take ba? Su baka abin da zaka cinye gobe ka dawo. Can ana dukan ka, nan mabiya na dukan ka. Jama'a, mu gyara wallahi. Ana Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala, daga Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama faraqahu wa Fatimah bint an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana annabi ya shigo masu da shi da Fatima ‘yar manzon Allah, lailatan kenan, afwan, lailatan, wani dare. Faƙala, sai annabi ya ce, ala tusalliyan? Annabi ya ƙwanƙwasa musu ƙofa suna baccin su. Annabi ya ce, ba kwa yi sallah ba, a tashi a yi ƙiyamun laili? Fa qultu, sai na ce, in ji Aliyu kenan na eh fa qultu ya gamata ko kamar maganan ta Aliyu ce ake kenan ko? Eh, fa qala, ya ce, ala tusalliyani? Wannan maganar manzon Allah. Annabi ya ce, ba kwa tashi ku yi sallah ba? Fa qultu, sai na ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, anfusuna biyadillahi, rayukan muna hannun Allah. Fa idza sha'a an yab'athana ba'athana. In Allah yana so ya tashe mu yi sallah, ai zai tashe mu. Tunda ya bar mu muna bacci, kawai a bar mu mu yi. Eh, ana ganewa? Tunda Allah ya bar mu muna bacci, shikenan. Eh, fan sarafa hina qulna zalika. Annabi ko da yaji sun bashi wannan amsa, sai annabi ya tashi ya tafi. Eh, walam yarji ila shay, annabi bai sake cewa komi ba, ai lam yarudda alaihi, bai maida mishi magana ba. Thumma samituhu wa huwa muwallin yadribu fakhidahu. Aliyu ya ce sai na ji annabi lokacin da ya ba da baya yana dukan gwiwarsa, cinyoyinsa. Annabi yana irin oh oh, abin mamaki. Annabi yana mamaki, yana cewa, yana wato buga cinyarsa, yana cewa, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Kai, mutum da jayayya yake. Kaga sai kafa hujja da Allah, ko ba haka ba? Da Allah ya so ni ma da na zama kaza, ai Allah ne bai so ba da na yi kaza. Kaga kafa hujja da kaddara, kai da zaka mai inkari sai kai taka tsantsan. Eh, ko ba haka ba? Sai kai taka tsantsan. Baccin da muke yi, Allah ne ya so mu yi baccin. Inda bai so ba sai ya tashe mu. To tunda Allah ya bar mu muna bacci, ma'anan maganan kai ma me, bar mu mu rintsa. An fahimci magana? Kaga ya dai maida. To shine annabi ya ne ta'ajjaba, annabi yayi mamaki min sur'ati jawabihi, yadda Aliyu ya bashi amsa da wuri, domin shi Aliyu yana daga cikin wanda Allah ya bashi harshe. Aliyu dan Abi Talib, waran gaske. Ku riƙa bibiyan tarihin Aliyu dan Abi Talib. Allah ya bashi hikimomi. Eh, Allah ya kai ko a hannun manzon Allah bai tashi. Aliyu dan Abi Talib gidan annabi ya tashi. Duka ɗabi'un annabi ya kwashe yana yi. Kuma Aliyu dan Abi Talib mutumin kirki ne. Karka ga 'yan Shi'a suna cewa nasu ne. A'a, Aliyu dan Abi Talib ba na 'yan Shi'a ba ne, namu ne mu ahlus sunna. Aliyu namu ne. Dan uwan manzon Allah ne. Sirikin manzon Allah ne. A gidan annabi ya girma. Tarbiyya ce ta annabi. Aliyu dan Abi Talib rayuwarsa rayuwa ce da take cike da addini da son Allah. Shi yasa Allah ya yi albarka ga rayuwarsa, Allah ya yi albarka ga zuri'arsa. Ka je ka duba tarihi, irin albarkar da Allah ya masa. To kaji, wa adamu muwafaqatihi lahu ala al-i'tidhari bi hadha, ta yadda bai yadda da maganar annabin ba kuma ya bashi irin wannan uzuri, uzuri kuma karɓaɓɓe. Wa lihadha daraba fakhidahu, annabi ya ainihin bubbuga cinyar sai ya wuce. Wa minan nasi, daga cikin mutane, man yuhsinu fannal jadali akthara min ghairihi, akwai wanda ya kware a jayayya fiye da waninsa, ya iya jayayya fiye da waninsa. Mala, akwai mutumin da kai ka san dan jayayya ne. Akwai waɗanda training ake ba su na jayayya ɗin. Yanzu da ka kalli masussuka ka san an tanade shi ne don haka. Ba sun kuna lura ba? Ba kowa ke iya tunkararsa ba da irin wannan wayau nashi. Zai kawo magana da shubuha ta yi kama da gaskiya, kuma kai da ka san abin da kake ka san ba gaskiya ba ne.
Eh? Ƙwarai kuwa. Eh, ai musamman aka ba shi training dan ya zo ya jagwalgwala musulunci. Nan gaba za ta bayyana gare ku Masussuka ɗan kwangila ne, in har yanzu ba ku gane ba. Masussuka ɗan kwangila ne na rusa musulunci. Idan Masussuka musulunci yake yi, kuma musulunci yake talla, ai Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum me la ta'lam, ku tambayi ba abota sani in ba ku sani ba. Don Allah a taimaka mana a zo a aje Masussuka ko da na awa ɗaya ne tak, mai wa Masussuka tambayoyi. Ko bai ba mu amsa ran nan ba, ya je majalisin shi ba mu amsa. Don Allah a zo a aje mana shi. Maganar a ce ya ba da lambar waya ai bai taso ba. Ya zo a yi mutum da mutum, gaba da gaba, muna da tambayoyi gare shi. Ka gani yana da amsa. Wallahi ba ka iya yin musulunci babu hadisan manzon Allah. Ba ka iya musulunci ba tare da fassarar Annabi Muhammadu ba. Kun san kafin shi ai an samu Muhammadu Yusuf. Idan ka samu kaset na Muhammadu Yusuf kana saurare, in ba kai karatu ba sai ya shigar da kai cikin aƙidarsa. Saboda iya bayani da nuna maka Allah da kawo maka Allah kusa, ya iya. Ka duba abin nan da aka yi da Muhammadu Yusuf, muƙabaloli da ya yi da abin nan, kaga muƙabalar su da Fantami, duk da cewa hujjojin Fantami sun fi, amma yakan ƙoƙarin fin shi Fantamin baki. Amma wanda ya daidai da shi shine Dr. Idris Abdulaziz. Idan aka buga aka buga, sai a tashi a ciko mai juna kawai, sai a dawo kuma a zauna daidai shi kenan. An lura? Yauwa, a samu wanda zai shi yasa dole ne ya zamanto idan mutum ya zo da wani salo, a san ta ina za a bullo masa. Wa minan nasu, cikin mutane, man yuhsinu fannal jadali akthara min ghairihi, akwai wanda ya iya fannin jayayya fiye da wani sa. Wa in kana min nahiyati tabi'i, duk da dai a ɗabi'ance, murakkazan fil jami'i, abu ne da Allah ya ɗan fara ga dukkan kowa ya iya jayayya, amma fa akwai ƙwararre. An lura? Yawwa, yanzu misali idan aka ce lauya, me ya farko abin da yake zuwa maka? Eh, wani lauya fa ba wai karatun lauyan ya fi sauran ba, abu biyu zuwa uku ya fi su. Idan aka samu lauya shiru-shiru, ka je ka ɗauke shi ya kare ka, ƙarshe za ka yi asara. Wani lauyan, ka lura da wani abu, da ka kalli lauyanci ka san dole wanda yake da abu uku a cikin lauyanci shi zai riƙa yin nasara. Abu na farko, iya jefa shubuha, iya jefa me maganar da za ta ruɗa a rasa gane bakin zaren. Abu na biyu, wanda ba ya da tsoro zai tashi ya yi magana. Daga ciki akwai jin turanci, tunda da turanci ake mai magana. So wanda yake da turanci mai kyau sai a ɗauka shi ke da gaskiya. Akwai lauyan da ya kai lauya, ya yi karatu, amma in ka sa shi gaba ba abin da zai iya kwato maka, shiru shiru yake. Ko ba haka ba? Yanzu misali can 'yan kudu da ake da irin su Femi Falana yake kawai lauyan nan, mutum nawa ne ya fi shi a arewa? Suna nan da yawa, amma ba sa magana. Bahaushe ya ce dokin mai baki ya fi mai shi kenan. To shi ne kawai. Yau sun fito sun yi magana kaza. Yanzu misali ƙananan yara lauyoyi, ƙananan yara matasa a arewa lauyoyi, wanda yake fitowa yana kare haƙƙin ɗan adam, an cuci wane, ya je kotu ya karɓe shi, sai ka ga nan da nan yayi suna, an san shi, saboda yana da baki, yana da bai da tsoro, yana shiga cikin abubuwa. A to shi da ya fara lauyancin yanzu an fi sanin shi fiye da SAN. SAN ba sako ko bai jin ba. Ai kaga SAN kakan lauya kenan. Dan in ka ji an ce SAN, to an ce wani mutum ne da ya hurhura saboda lauyewa. An lura? Saboda lauyanci shi ke kai matsayin SAN, babban matsayi ne.
Idan SAN babban matsayi ne, ta ya aka yi wanda ya gama lauyan shi shekara 5 baya ya fito daga school, abin nan, law school, ya zo ya fi wancan yin suna? Saboda wannan an kulla wane ba da haƙƙi ba, ya je ya fito da shi, an je da wane ya je an ja in ja ya fito da shi, duk ba shi wane sai ka je kawai sunan shi ake faɗa, barista wane, barista wane. An gane me nake son kawo? So fanni na iya jayayya, jadal, fanni ne wanda wasu sun ƙware fiye da wasu. Walakin ya tafawatu fihi albashar, sai dai ɓangaren jayayya mutane wasu sukan fi wasu. Wa qad qala ta'ala anil kufari, Allah ya faɗi game da kafirai, lamma ba'atha ilaihim Muhammadan, lokacin da Allah ya aika musu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah yake cewa me? An ga wurin? Allah ta'ala ya ce fa inna ma yassarnahu bi lisanika, mun sauƙaƙa wannan alƙur'anin bisa harshenka, ka iya shi, litubashshira bihi almuttaqina, dan kayi bushara ga masu tsoron Allah, wa tunzira bihi qauman ludda, sannan ka ja kunnan mutane masu taurin kai, ludda, masu taurin kai, ai ahlu ladadin wa jadalin bil batil, waɗanda suke da taurin kai da jidali da ƙarya, la yaqbaluna al haqqa, wanda ba su karɓan gaskiya. Kaji yanzu ai kaga mutum zai riƙa ce ma kana nufin kaza, yanzu kana nufin kaza ne, yanzu kana nufin kaza ne, ai ta jayayya. Akwai fa cikin musulmi waɗanda suke so su yi jayayya da Alƙur'ani, amma suna jin kunyar ka a ce musu kafirai. An lura? Ka san daga cikin abin da masussuka ya halaka kuma ya halakar, sai ya ɗauko hadisin Annabi, sai ya ce wannan hadisin ya saba wa hankali. Kai ka ce masussuka yana da hankali cikakke. Idan ka ce maganar Annabi sai ta yi daidai da hankalinka, hankalinka ya kama, to maganar Allah ma ba za ka yarda da ita ba in ba ta daidai da hankalinka ba. An lura? Misali, a baka labari fa, a ce maka wani mutum ya zo wucewa a wani gari, sai ga garin ya ci baya, ya ce an na yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, yaushe Allah zai tada wannan gari bayan garin ya riga ya mutu? Fa amatahu Allahu mi'ata amin, Allah ya kashe shi, ya shekara 100 a kwance, summa ba'asahu, sannan Allah ya tashe shi. Haka ne? Ƙala, Allah ya ce kam labista, shekarar ka nawa nan kwance? Ya ce labistu yawman aw ba'da yau, wuni ɗaya na yi ko wani ɓangare ma na wuni. Ƙala, sai Allah ya ce bal labista mi'ata amin, shekarar ka 100 nan wurin. Sai aka ce fanzur ila ta'amika wa sharabika, duba abincinka da abin shanka da ɗuminsa bai ma yi sanyi ba. Wanzur ila himarika, kalli jakinka, za mu ɗauko shi ƙashi-ƙashi, part part, mu mai da komi cikin jikinsa yanzu a gabanka. Falamma ta bayyana lahu, lokacin da Allah ya nuna ikonsa, abin da Allah yake so ya bayyana gare shi ya bayyana, ƙudura Allah ta bayyana gare shi. Ƙala, sai shi ɗin ya ce a'lamu, yanzu na gane, annallaha ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komi. Haka ne ko? A wata riwaya falamma ta bayyana lahu qala a'lam, a lokacin da ta bayyana gare shi sai Allah ya ce mai ka sani Allah mai iko ne akan komi. Yadda ya kashe ka shekara 100 ya tada kai, kuma garin ya ci gaba, kuma ga ka ga garin, kuma ka ga ya ci gaban, ya nuna maka Allah yana iya tada na kabari. Yanzu wannan maganar mun yadda ne ba dan ta kama hankali ba, don inda ta fito la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Domin Annabi Muhammadu shi ya babu wannan labarin, ya ce Allah ya ce ya gaya mana, to ko mu duk abin da Allah ya faɗa mun yadda an yi haka. Amma inda da hankali za mu auna, labari ne wannan da za ka yadda? To yanzu masu suka idan ka ce a'a wannan ai Ƙur'ani ne, sai mu ce wanda ya zo da labarin nan a Alƙur'ani shi ya faɗi wancan labarin da kake musu, duk daga mutum ɗaya ne, shine Annabi Muhammad. Waɗanda suka naƙalto Ƙur'anin daga Annabi, idan maƙaryata ne su sun naƙalto hadisi maƙaryata ne, bai kamata a karɓa ba, to Ƙur'anin ma bai kamata a karɓa daga wurinsu ba. Ko ba haka ba? Bai kamata a karɓa ba.
Idan muka ce a ɗauko irin wannan ayoyi, suna da yawa. Labarin mutanen Kafi, ko ba haka ba? Suka zauna shekara nawa? 300 sinin thumma zdadu tis'a. Har aka wayi gari ƴaƴansu sun mutu, jikokinsu. Wani fa da ya taso ya je garin, ya ga an daina amfani da irin kuɗin da ya sani, jikansa ya yi hurhura, jikansa fa. Ka lura da wani ikon Allah. Yanzu shi kuma Allah ya tado shi, ya dawo garin, yana kallon mutane da wani irin kallo. Shi dai ya san korarsa aka yi a garin nan saboda imaninsu. Yanzu garin kowa ya imani, ba ma wanda za ya mawa'azin. Duk wannan abun labari ne da hankali zai ɗauka, in dai hankali ne ma'auni, ba imani ba. Ko dama menene imanin? Ka yadda da abin da aka baka labari. Allazina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda suke yadda da gaibi. To amma ina, sai mutum ya zo ya ce maka ai wannan labarin na hadisi bai daidai da hankali ba. Yanzu labarin da aka bamu na mutane guda uku da dutse ya zo rufe su a kogo, suka roki Allah da kyawawan halayensu, wannan hadisin bai yi muwafaka da imani da ɗora mutane kan imani ba, da nuna musu mahimmancin ikhlasi da yin aiki don Allah? Wata ran ka buƙatu zuwa ga wannan aikin ya zo cece ka tunan duniya. Ba ma sai aka ɗauko abin da ba shi ba ne ana gaya wa mutane don a ruɗar da su. To akwai wanda ya iya jidali. To kaji, shi yasa ba kowane malami ba ne malamin muƙabala, ba kowane malami ba ne malamin muƙabala. Akwai mutumin da ba ɗan muƙabala ba ne, kamar comparative religion, ba kowane malami ba ne zai iya comparative religion, sai an samu wanda ya karanta wannan fannin ya ƙware. Misali irin su Ahmad Deedat, duk da turancinsa baya fita fes saboda irin harshensa, amma da haka ya samu dama kada fastoci da musuluntar da su. Ahmad Deedat. Aka samu almajirinsa Dr. Zakir Naik, ko shi ma in ka lura ai turancinsa sai kai da gaske ka ne me yake faɗi, saboda irin wato nahiyar da ya fito, na yanayin yawa harshensa, lahajar harshensa. Amma yanzu ɗan gidan Dr. Zakir ɗin, ɗansa, in ka ji turancinsa za ka ji sak, shi ba irin wancan yake ba, harshensa ya karye da turancin. Sannan banda turancin yana jin yaruka sun kai biyar ne zuwa 10 suke cewa, kuma duk ya ƙware, kuma ba dan komi ba dan wannan aikin na tattaunawa da waɗanda ba musulmi ba su da musulunci. Ashe bai yiwuwa yau kawai dan ina malamin addinin musulunci in je in kira pastor in ce zo mu yi jayayya. A'a, ana neman wanda ya san fannin. A nan Najeriya muna da irin su Sheikh Husaini Mabera, ƙwararre ne ƙwaran gaske. Sheikh Husaini Mabera ya ƙware sosai a wajen tattaunawa da waɗanda ba musulmi ba akan abin da ya shafi littafin su, don ya karance shi. Da al'umma ce mu masu tsari, sai a gina wani wuri lafiyayye, a zuba dukiya, a ba da kuɗi sosai don research, a ɗauko Sheikh Husaini Mabera da ire-irensa a ɗora su a wannan, su ci gaba da ba wasu yara matasa training don wannan aikin. Domin ya halatta a yi jayayya da Kiristoci don su gane addini, ba cin mutunci. Shi yasa Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu. Kada ku yi jayayya da waɗanda suke Ahlul kitabi, Kirista, sai ta hanya mai kyau, hanya mafi kyau. Amma ran nan na ji wani musulmi ne ya fito yana cewa annabin Kirista annabin ƙarya ne, kaza kaza, ya zazzage su. Aka samu wani Kirista shi ma mahaukaci irinsa ya fito ya zazzagi musulunci, har ya zagi annabi Muhammadu, annabin ƙarya ne shi ma, kaza kaza, maganganun ba daɗi. Idan mun ga laifin wannan Kirista, to mu ga laifin wancan wawan musulmi, ko ba haka ba? Ai ba fannin shi ba ne. Man takallama fi gairi fannihi, wanda ya je fannin da ba nashi ba ya tsoma baki, ata bil ajaibi wal gara'ib, zai zo da ababe na mamaki da abin al'ajabi, saboda ba fanninsa ba ne. Yanzu wannan musuluntar da fasto yayi ko janyowa ya fasto ya zagi musulunci? Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi, Kar ku zago, Allah ya ce kar ku zago waɗanda suke kiran wani Allah, fa yasubbullaha, sai su zagi Allah adwan, da wuce iyaka, bi gairi ilm, ba tare da ilimi ba. Ashe ya kamata a samar da tsari, kuma idan za a yi tattaunawa da Kirista a masallaci, su zo cikin mutunci, mu zauna, a ba su ruwa, a ba su abinci, a yi wasa da dariya, a zo a tattauna don hujja ta fito. Liyahlika man halaka an bayyinatin wa Yahaya man hayya an bayyina. Ba cin mutunci tsakaninmu da su. Babu inda Allah ya ce mu ci mutuncin Kirista, babu gurin. Babu inda Annabi ya ce ka ci mutuncin Kirista, babu wurin. Ba Yahude nawa ne Annabi ya yi masa wa'azi ya ƙi karɓar wa'azin? Annabi ya yi faɗa da shi? A'a. Ka duba ba Yahudan da ya zo yawa Annabi tambayoyi, aina kaza, aina kaza, aina kaza, yana cewa Annabi sadakata. Hamma ya ce wa innaka lanabiyyun, wallahi na rantse da Allah kai annabi ne. Amma sun man sarafa, ya tafiya shi bai imani da Annabi ba. Saboda shiriya sai idan Allah ya shiryar. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Ka gani? Amma ka zo ka zagi Kirista, su kuma su zo su zagi Musulunci, laifinka ne, zunubin kai za a ba, ba daidai ba ne. Ya kamata ƙasar nan a samar da tsari. Yawwa, duk da na ga ana ta jidali akan kalmar arne, wai ana cewa arne ko kafiri. Mu cewa kafiri a wurinmu ba laifi ba ne. In muka ce kafiri, muna nufin unbeliever, wanda bai yi imani ba, kuma ku ba ku yi imanin ba. Don haka in baka imani ba, kai kafiri ne. Kuma Allah cewa qul ya ayyuhal kafirun, ka ce ya ku kafirai wanda ba su imani ba. Duk da cewa su Kirista suna da suna Ahlul kitabi, kuma kiransu da Ahlul kitabi shine mafi dacewa, amma idan aka tashi yin sunan kafirci, to za a haɗa ne gaba ɗaya a kuɗin goro a ce kafirai, saboda Allah ta'ala ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne, ‘yan Trinity, ‘yan kaza, Allah ya ce sun kafurta. So don haka dai cewa kafiri ba ma kallon shi a matsayin laifi. Haka nan cewa arne,
Sai dai arna ne ba sa.
Eh, to kalma arne, Bahaushe za a nema na gaske. Me ma'anar kalma arne? Kalma arne, ni dai wani mutum da yake man fassara ya san Hausa, ya ce kalma arne daga kalma biyu ne, ar da ne. Ar shine tafi can, tafi can, ne kuma wancan tafi can ne. Bi ma'ana wanda bai yi imani ba sai a ce ar tafi, sai a ce wancan ai tafi ne. Wannan shine fassara da ya bani, tunda ni ba ni da cikakkan Hausa da zan iya fassara arne, amma na tashi a ƙasar Hausa, na ji ana cewa arne, jam'i kuma arna, haka na ji ana faɗa. An lura? Yawwa, kuma ni ban taɓa faɗin wannan kalma da niyyar wulakanci ba, a kawai dai wanda ba musulmi ba. Yawwa, to la ala ayi hal, Allah ya sa su musulunta duk mu huta. Idan ma sun musulunta, to wa za a ce wa arnan? Eh, don huta. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka dai yan uwa, wannan shine, ba kowane malami ba ne malamin muƙabala, don haka sai a kiyaye. Wa qala ta'ala ana hal batil, Allah ya faɗi game da mutane wanda suke maƙaryata. Allah ya ce balhum qaumun khasimun, mutane ne masu jayayya, ay ashidda'u fil, wato fil mukhasama, masu tsanani ne a cikin husuma, haka suke. Wa min al-adillati ala anna ba'd an-nas utiya jadalan, daga cikin hujjojin da ke nuna maka wasu mutane Allah ya hore musu iya jayayya, wato aksara min ba'd, fiye da wasu, hadithu Ka'ab ibn Malik, duk an karanta shi a cikin Riyadu Salihina, ina takhallafa an Tabuka, wanda bai je yaƙin Tabuka ba, ya ce lam atakhallaf an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatin gazaha illa fi ghazwati Tabuka, ko ya ce Tabuka kaɗai bai je ba. Ka'ab dan Malik ya ce falamma balagani annahu tawajjaha qa'ilan, wato qafilan, ko lokacin da labari ya zo min Annabi ya juyo yana hanyar dawowa, hadarani hammi, duka wani himmata da ƙoƙari na sai na tara shi wuri ɗaya. Wa tafiktu atadhakkaru alkadhiba, ina ta tuno irin ƙaryar da zan wa Annabi. Wa aqulu bimadha akhruju min sukhrihi, yadda za a yi in fita daga fushin Annabi tunda na ki zuwa yaki. Wasta'antu ala zalika bi kulli dhi ra'ayin min ahli, Duk wanda na san ya iya wayau cikin mutane na, sai na tuntuɓe shi. Falamma kila, lokacin da aka ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kada azalla qadiman, ya riga yayi kusa ya zo, zaha anni albatil, duk wannan ƙarya sai ta gushe daga zuciyata. Wa araftu, na gano anni lan akhruja minhu abadan bi shay'in fihi kadhib. Na gano ba zan iya kubcewa annabi da ƙarya ba. Fa ajma'tu sidqahu, sai na tattara maganganu zan gaya mai gaskiya kawai. Har dai na zo gaban annabi sallallahu alaihi wa sallama, ne masa sallama, fatabassama tabassumal mughdib, annabi ya murmushi irin na wanda ke cikin fushi. Qala, ya ce ta'al, zo na kuso, wato na zo kusa da annabi. Lokacin da na zauna gaban sa, ya ce ma khallafaka, me ya hana ka zuwa yaƙin nan? Fa qultu, nace inni wallahi ya rasulullahi law jalastu inda ghayrika min ahli dunya, da gaban wani nake ba gaban ka ba, la ra'aytu anni sa'khruju min suqtihi bi udhri, zan ga cewa ina iya samun mafita daga fushinsa in ba da wani uzuri. Wa qad utitu jadalan, to kaga an zo wajen wa qad utitu jadalan, nan ne mahallu shahid. Yace Allah ya hore min iya jayayya. Kaga shikenan. Wa shahida shabin menene, ya shaida wa kansa. Wa qad utitu jadalan, Allah ya hore min iya jayayya. Alhadis, to da wannan ake so a kawo. Wa mawdu'u shahid utitu jadalan, inda ake so ka gane shine utitu jadalan, ai utitu fasahatan, ina da fasaha, wa quwwatan, wa quwwata kalamin, da ƙarfin magana, bi haythu akhruju min uhudati ma yunsabu ilayya, di yadda aka mun wani tarko sai na sulale ciki, duk wani kama ni da aka yi sai na fita. Allah ya bani wannan. Dan haka nan yake cewa me wa usallu nafsi, in zame kaina, kama tusallu al-asharata min al-ajin, kamar yanda wato ash-sha'rata min al-ajin, kamar yanda ake iya zara gashi daga cikin gari. To duk wanda na zo gaban shi zan iya cire kaina cikin sauƙi. Ai ka san akwai mutanen da a tarihi ba a kai su wurin alkali, duk yadda za a sai sun kwaci kansu. Za ka riƙa karanta wannan a cikin littafai ma na turanci, na koyon turanci, wani mutum wanda ya zama irin intelligent, duk alƙalin duniya ya gagare shi. Duk mun san wannan tarihin ko suna nan da yawa. Wa nabi salamata wa an ummi salamata, daga Ummu Salma zaujin nabi sallallahu alaihi wa sallama, matar manzon Allah, an rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, daga manzon Allah, annahu sami'a khusumatan bi babi hijratihi, wato hujratihi, annabi ya ji ana fada, ana hayaniya kusa da ɗakinsa. Fa kharaja ilaihim fa qala, annabi ya fita ya ce innama ana basharu, annabi ya ce ku sani ni mutum ne. Don Allah ku ji, annabi ya ce shi mutum ne, amma a samu wani kato, annabi ba mutum ba ne. Eh, me haka? Mutum ne mana, annabi mutum ne, wannan shine gaskiya, mutum ne. Amma yanzu kai sai an gaya maka annabi ba mutum ne, ba kamar kowa ba? Kana jira a gaya maka wannan? Dama za a ce annabi kamar kowa yake? Idan mu tsakaninmu akwai bambanci, ba dole shi annabi ba ne bambancin zai fi bayyana, ko ba haka ba? Amma mutum ne. Cire annabi daga cikin mutum, ina za ka sa shi? Mala'ika ne? Saboda Allah. So da haka yake cewa inna ma ana basharun, ni mutum ne, wa innahu ya'ti lil khasmu, masu husuma sukan zo min, fala'alla ba'dakum an yakuna ablagha min ba'din, waninku yana iya zama yafi wani hujja, fa ahsabu annahu sadaqa, annabi ce sai in yi zaton shike da gaskiya, in yi zaton ya faɗi gaskiya, fa aqdi lahu bidhalika, in yanke hukunci in bashi gaskiya. Faman qadaitu lahu bi haqqi muslimin, wanda ya san bai da gaskiya, na hukunci na ɗau haƙƙin musulmi na danƙa masa, fa inna ma hiya qitatun minan nari, wani ɓantale ne na wuta, falyakhudha aw falyatrukha, ko dai ya karɓa ko ya bar haƙƙin, ya rage nashi. An lura? Yanzu mutum nawa ne a nan Abuja sana'a su kenan, suna da police, suna da lauya, suna da kotu, sai su je su samu filin wani, su yi takardar bogi, su yi backdating, kawai su sai da filin. A zo rigima kotu, dama kotun tasu ce, da sun ji ka taso sai su riga ka zuwa kotu, ko su riga ka zuwa gurin 'yan sanda, ko su riga ka zuwa kaza. Akwai wani bawan Allah da na sani, almajirin karatu ne, ɗan uwa ne mai addini, yana da filinsa a Abuja.
Ko dai tun lokacin Alero ko tun kafin Alero. Aƙalla kaga an shekara kusan 20. Wannan filin tun yana 'yan dubban kuɗi aka siye shi. Yanzu filin ana neman shi da kuɗin da ya fi biliyan, saboda babban fili ne cikin gari. Kawai wata rana sai ya je tadda wani yana gini. Ba filin shi ba ne, kawai ya zo ya kama gini. Shi kuma da yake shi ma ga shi ga yadda yake, kawai ya je ɗauko masu rushe gini, gaba ɗaya aka rushe ginin. Rigima ya tashi, shi ma ya zo da mutanensa, wancan ma da mutanensa, 'yan sanda suka kwashe su, aka je aka yi ta rigima. Daga ƙarshe Allah ya taimake shi ya karɓe filinsa. Ashe wannan kawai ya gwada ne, in ya ji shiru to ya ci bulus. Jayayya, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Ka duba gani, na Bahaushe ce wai ƙarfin hali barawo da sallama. Eh, salamu alaikum, na zo sata. Haka kawai filin wani ba naka ba, filin wani. Akwai wanda aka zo aka zaunar da shi, wata baiwa Allah tana zaune ƙasar waje, an turo mai fili, kuɗi ya sai mata fili, ya cinye kuɗin. Tana turo kuɗin gini, sai ya cinye kuɗin. Sai ya je ɗauki hoton gine-gine yana tura mata. Ran da ta zo ta dawo Najeriya ta shiga gidanta, an gama gida, duk matakin da aka kai, sai ya nuna mata gida da ya kai matakin linta da gida da aka wuce linta, sai ya nuna mata gidan da aka gama rufin, sai ya nuna mata gidan da aka fara irin finishing kuke cewa. Haka yake zuwa ɗau bidiyo a wani, kawai samu wani gida ya bidiyo tura. Ran da aka zo, ga ta nan ta zo da ‘yan uwanta za a shiga sabon gida, ta zo Najeriya. Kawai ya zauna ya ciro taba aljihu ya buga mata wuta, ya buga taba shi ya busa ya busa ya busa, ya ce kai baiwa Allah, gidan nan ba shi ba abin da na gina. Shikenan. Yanzu don Allah wannan in ba ƙarfin hali ba sai ta faɗi ta mutu ba. Kuma ƙarshe a je kotu ya kada ta. Ce ina takardar da kuka yi rubutu, ko ba haka ba? Ce ai akwai alert. Ce a wannan ai ba shine dalili ba. Alert din na menene? Ya za a sani? Wata takarda ke nuna, ko ba haka ba? Kun yarjejeniya kaza. Allah ka gyara zuciyarmu. Wa hadha tabau, irin wannan ɗabi'a min aljadali na jayayya, yastamiru fil insani ila yawmil qiyama. Haka mutum yake har aje filin alqiyama bai canjawa, hatta ba'da ma taqumu sa'a, kai har alqiyama ta tsaya mutum bai canjawa. Allah ta'ala ya ce yawma ta'ati kullu nafsin tujadilu an nafsiha. A ranar alqiyama ce kowace rai za ta zo tana jayayya wa ranta, kowa na so ya ba ran shi gaskiya. Ai tukhasimu, tana jayayya, wa tahtajju bihima, tana wato bima aslafat fi dunya, tana kafa hujja da abin da ta yi nan duniya, wa tuhajju an nafsiha, tana kare kanta. An samu hadisin Anas dan Malik ya ce kunna inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fadhika. Wata rana muna tare da Annabi, Annabi yayi dariya, fa qala ya ce hal tadaruna mimma adhak, kun sa abin da nake wa dariya? Wato kala ya ce kullu, muka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo ne suka sani. Kala ya ce min aina, ko kala ya ce min, wato min mukhatabati al-abdi rabbahu, abin da ke ban dariya magana da bawa zai wa ubangijin sai ya kulu ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, alam tujirni min zulmi, ya Allah a duniya ba ka min alkawari ba zaka kare ni daga dukkan zalunci ba, zaka yadda zalunce ni ba, ba kai mu wani alkawarin ba ya Allah. To kaji inda mutum ya zagayo. Qala yaqulu, zai ce bala, Allah zai ce tabbas na maka wannan alkawari. Qala sai mutum sai dan adam ya ce fa inni la ujizu ala nafsi illa shahidan minni, ya Allah ni ban yadda ka kawo min wani shaida ba sai ni in shaida kaina. Tunda ka yi min alƙawarin ba za ka zalunce ni ba, to kar a kawo min wani shaida. Adalci ka bari in yi wa kaina shaida. Kai dan adam da jayayya, wai nan da Allah ya tafa Idan ɗan adam ya jayayya da kai, to ga yadda ya da Allah. Yana ja da Allah. Fa yaqulu, sai ya ce kafa bi nafsika al-yawma alayka shahida. Allah ce na bakka da ranka yau te maka shaida. Wa bil kiramil katibina shuhudan, amma kuma dole sai an sa masu daraja marubuta, su wannan suna nan. Qala ya ce fa yuktamu ala fihi, Allah ya ce a rufe bakin shi, baki ya daina magana, baki sarkin ƙarya. Fa yuqalu li arkanihi, sai a ce wa gabansa intiki, kowace gaba ta yi magana. Qala ya ce fa yantiqu bi a'malihi, hannu ya fara magana, kaza ya fara magana. Qala ya ce thumma tukhalla bainahu wa bainal kalami, daga nan sai a bashi dama gaɓoɓi su ci gaba da magana. A bashi dama ce to yanzu an baka dama ka yi magana. Bayan hannun shi ya ba da shaida kan shi, kafa ta ba da shaida kan shi, kaza ya ba da shaida kan shi, sai a dawo mai da bakin shi ta ce to yanzu ka yi magana, ka ji abin da suka faɗa kanka. Fa yaqulu, sai ce budan, sai ya ce tir da kai hannu, tir da kai kafa, tir da kai kaza. An gane ko? Lakunna, wato bu'udan lakunna wasu hukan, tir da ku, Allah ya nesa da ku. Fa an kunna kuntu unadilu, dama ku nake jayayya an kare kar a ƙone. To tunda yanzu kun ba da shaida ba mu da kirki, duk a tafi wutan tare. Ɗan banci mutum ka mutum sai Allah. Da wani abin da karin magana Bahaushe, wai wane ne mutum, wane ne ko ka mutu sai an daure. Yawa, wato ɗan adam. Wa qala ta'ala wasif, haka ne ko? Allah ta'ala ya faɗi yana mai siffanta jidalal kufari yawmal qiyama, jaye kafirai ranar tashin alqiyama. Da Allah yake cewa thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu, babu wata fitina da suka kawo face suna cewa wallahi rabbina, Allah muna rantsuwa, Allah shine ubangijinmu, Allah ya muna rantsuwa da Allah, ma kunna mushrikina, ba mu shirka ba a duniya, ba mu yi bautar kabari ba, ba mu bauta wa shehunnai ba, ba mu bauta wa kaza, ma kunna mushriki. Mutum ya rantse bai yi ba. Allah ya ce unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, kaje yadda suke wa kansu ƙarya, wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suka kasance suna ƙaga yau da ya kubce daga hannunsu. Wa na bi Sa'id al-Khudri, daga Abi Sa'id al-Khudri Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce taji'u, haka ne ko? Ko yaji'u Nuhun wa ummatuhu, Annabi Nuhu manzan farko zai zo da shi da al'ummarsa. Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah ya ce wa Annabi Nuhu da shi da jama'arsa, a ce mashi hal ballagta, ka isar musu da saƙon Allah? Fa yaqulu na'am, i ko ay ya rab, tabbas ya Allah na isar. Fa yaqulu li ummatihi, sai ya ce wa al'ummarsa hal ballagtukum, na isar muku da saƙon Allah? Fa yaquluna la, a o ma san ka ba, ko ba ka ba. Ka duba shekara 950 na wa'azi, amma su ce ba san shi ba, baka yi ba. Yanzu wanda ya wa'azin shekara 900 an ce bai wa'azi ba, ina kai gaba ɗaya a rayuwarka shekara kana shekara 950 yana wa'azi, kuma abin da ake so ba sallah za a yi ba, ba azumi, ba hajji, ba komi, kawai ka yadda la ilaha illallah Nuhu rasulullah. A haka aka shekara 950, amma yau an zo gaban Allah sun ce ƙarya yake bai musu wa'azin ba. Ce la ma ja'ana min nabiyin, ba annabin da muka gani, ba mu ma san ka ba, kai ne wa? Ni ne annabin ku Nuhu. Nuhu kuma kai jama'a kun san Nuhu? Nan take a ƙaryata shi. Fa yaqulu li Nuhin, sai Allah ya ce wa Annabi Nuhu man yashhadu laka, waye shaidanka? Fa yaqulu, sai ya ce Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ummatuhu, Annabi Muhammadu ne da al'ummarsa su ne shaida ta na isar. Fatashhadu annahu qad ballaga, sai mu ba da shaida cewa lalle Annabi Nuhu ya isar. Wa huwa qawluhu jalla dhikruhu, wannan shine maganar Allah da ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasafa. Allah ya ce haka muka sanya ku al'umma adila, al'umma mai adalci, litakunu shuhada 'ala nasi, dan ku shaida akan mutane. Wal wasatu al adl, ana nufin adalci. An lura? Kai, wato in ana wannan maganan kana kallon halin mu, ka san za mu rina, za mu yi haka muke. Idan Allah ya kai mu rana ita yau ne za mu yi karatu akan wai me ke kawo jayayya ne. Wannan karatun na rana ita yau Akwai buƙatar duk musulmi ya ji shi, musamman kuma waɗanda suke wa'azi ko masu nasihohi. Allah ka nuna mana lokaci. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.